Zan yi amfani da wata kalma, amma sai dai a haƙuri. Abun kunya ne a ce 'yan majalisa 34 na jihar Katsina, wanda kowace ƙaramar hukuma da za a cutar ta hannun wannan abun tana da representative a State House of Assembly. Amma su duka suna ji suna gani za a yi aika-aika akan wannan lamarin, sun kama bakunansu sun yi shiru. Ya kamata mu ga cewa tun da su representatives ne na al'umma, ƙananan hukumomin nan mutanen su ne. Sai a ce wai sun kama baki sun yi shiru akan wannan lamarin, very very impossible. Muna so mu ga input ɗinsu a cikin wannan abun nan ɗin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Comrade Nura Abbas Katsina. Na zo don in yi wani bayani ne game da wasu maganganu yanzu da ke yawo na issue na revenue na local government, wanda Katsina State Government take shirye-shiryen usurping the power of the local government zuwa ga Board of Internal Revenue Board na jiha, wanda yake babu doka da ta ba su wannan dama. Local government is an autonomous body, is a government of itself, abin da muke kira commonly cewa third tier of government. So idan har His Excellency yana da wata dama, yana da buƙatar wani abu ne, to wannan wani dogon aiki ne wanda yake sai an buƙaci majalisa ta gwamnatin tarayya sun nemi two third na majalisu na jihohi sun sa hannu sannan a kawo wani canji. To abin da ya dan tada mana hankali yanzu shine akwai wata doka da suke sa suna wai Codification Law as amended ta 2023. To ita wannan doka ba za ta yi usurping din the Constitution of the Federal Republic of Nigeria ba. Wannan abun ba zai yiwu ba ne. Sannan su Board of Internal Revenue na jiha ya kamata a yi su tsarkake gidansu kayan su tunanin tsarkake gidan wani. Shin revenue din tun da shi gwamna ya hau, ya revenue din jihar Katsina yake last year da zuwa yanzu? Ya kamata His Excellency ya diba ya gani, shin revenue din state din yana hawa ne ko ƙasa yake, ko yana nan stagnant? Bai yiwu a ce ka kasa tsarkake gidanka zaka ce zaka tsarkake gidan wani. So mun a wannan gaba kenan. To sai kuma muka ji wata magana cewa to such an extent su kansu revenue officers din da shi department din as a whole, revenue department, za a yi scrapping din shi. Wace doka aka yi amfani da ita? Wannan office din na ROs da department ɗin nan abu ne creation ne na Constitution of the Federal Republic of Nigeria. To ta ina za a bullo ai wannan aika aika? So shi sanya muna cikin wani irin haɗari yanzu idan ana bin lamura bisa san rai ko mugun shawara da za a je a ba gwamna, to gaskiya muna cikin haɗari babba, saboda ire-iren wannan abu ne fa ya faru. Supreme Court ta ƙasa, kotun da ake ce ma kotun Allah isa, ta yanke hukunci akan ƙananan hukumomi. Ƙiri-ƙiri aka ƙi bin umarnin wannan kotu. To kun ga kenan yanzu abin da aka mai da Supreme Court, Supreme Court is no longer supreme. Kotun Allah isa yanzu ba kotun Allah isa ba ce, akwai masu sarrafa ta. So issue na revenue na local government, babu yiwuwa state ba ta da wani alhaki akan wannan lamarin. Idan har state government tana so ta enhance revenue ne na local government, to sai ta tanaji hanyoyin da za ta bi ta boosting din morale din su ainihin wannan wanda ke wannan aiki na local government. Idan kuma kan kuɗi ne da za a riƙa sanyawa a cikin wannan single treasury account, ta boosting din morale din su, ta ba su targetin su, let them do the job. Sai ta gani ta ba su aiki ne suka kasa. To kaga kenan idan muka bi ta wani tunani na daban, sai mu kenan akwai wani motive behind that wanda kila bai riga ya bayyana ba ga al'umma. To a nan kuma zan sako ga 'yan majalisa na jihar Katsina. Zan yi amfani da wata kalma, amma sai dai a haƙuri. Abun kunya ne a ce 'yan majalisa 34 na jihar Katsina, wanda kowace ƙaramar hukuma da za a cutar ta hannun wannan abun tana da representative a State House of Assembly. Amma su duka suna ji suna gani za a yi aika-aika akan wannan lamarin, sun kama bakunansu sun yi shiru. Ya kamata mu ga cewa tun da su representatives ne na al'umma, ƙananan hukumomin nan mutanen su ne. Sai a ce wai sun kama baki sun yi shiru akan wannan lamarin, very very impossible. Muna so mu ga input ɗinsu a cikin wannan abun nan ɗin. A yi abu bisa daidai. Sannan zan tsallaka ga shi ga can Internally Generated Revenue wannan Board. Shin tabbayar da muke a nan gurin, mun ga wasu kamfanoni da aka ɗauko ana ba ayyuka a wannan gurin daga wata jiha. Shin duk faɗin jihar Katsina mu ba mu da jau kamfanonin da za su riƙa irin wannan aikin?
Tambaya ce wannan, saboda bai yiwuwa ka tafi wata jiha ka ga irin wannan shirmen a kudu. Mu mutanenmu mai sai da tashi da kanwa ana an san revenue wajen shi, amma sai a hidda wani certain percentage ana ba wani wasu kamfanoni, wanda kamfanonin nan ba namu ba ne. Sannan finally, shawara ce ga His Excellency. Na farko, idan har ci gaba ne ake buƙata tsakani da Allah wholeheartedly, to kamata ya yi revenue officers nan da kuma revenue department as a department misali, ya zamuna da su, ya faɗi ga bukatun shi, ya zauna da su, su faɗi, ya faɗi bukatun shi, su haɗa kai don cimma wannan manufar da yake da ita. Amma ba ɗauki aikin da yake ba na ƙananan hukumomi a kai shi wani wuri ba. Sai na biyu, magana ta proscribing office of the ROs da kuma department. To Your Excellency, da wace doka za ka laɓe kai wannan? Za a proscribing ɗin office na ROs. Sannan kuma ita shin wannan codification law ɗin as amended 2023, ita ta ba Board of Internal Revenue Board ta jiha dama cewa ita ta posting ɗin wa'annan ROs da za a yi proscribing ɗin offices su? Wannan doka ta ba su dama? Ina ji wannan doka ba ta ba da wannan dama ba. Ko head of service na state can only liaise idan za a yi posting, in har ma ta kasance, can only liaise through Local Government Service Commission wani posting ne za a yi. Amma ya bugi gaba office shi ya ce ma local government posting, ba mu tunani wani abun zai yi. Na gode.